Sai na murmushi shi aka yi aka yi. Aka ce shi me ka kai kan ka sama ka ɗaura fuska, yanzu ka dawo kuma kana murmushi? Sai ce ni da Ubangiji ne muke magana, ni da Ubangiji ne muke magana. Maganan me? Sai ce mutane sun kewaye ni, ana neman albarka, shine Ubangiji ya mun magana. Sai ce kaga Abu Yazid al-Bustami, mutane na kawo hannu su gaisa da kai, mutane na sha na baka kuɗi, kowa yana Allah ya ba mu albarkanka, Allah ya ba mu albarkanka. Ba su san aibinka da na rufe ba. Da zan tona maka asirinka ɗaya tsakaninka da ni, wallahi ba mutum ɗaya da zai kalle ka. Da abu zai misali ya ce haka yake ya Allah, amma Allah an kayi izini ina da magana. Sai Allah ya ce yi magana ka. Yanzu in baka isa ba, ko sarkin garin nan ne aka ce ka je ka yi magana da gaban shi, in baka isa ba za ka yi? Ka ci abin da ba a faɗa, balle Allah. To waliyai ina gaya mana, tun da zaman nan zaman waliyai ne, shi yasa na ɗauko maganan waliyai ɗin. Maganan shugaban waliyai ne ake yi. Sai Allah ya ce Abu Yazid al-Bustami, ina jin maganar ka, me maganar ka? Sai ce Allah, ka ce mutanen nan suna neman albarka na, mutanen nan suna kawo hadaya, mutanen suna shafa rigana, kowa na neman albarka na, kowa na nema. Ka ce ba su san aibi na ba, da ka fara aibi na guda ɗaya, ai ba su suka halice ni ba, kai ka halice ni. Ba su suka rufa mun asiri ba, kai ka rufa mun asiri. Ba su za su tona mun asiri ba, kai ne ka isa ka tona mun asiri. Amma Allah ina da magana. Sai ce me magananka? Sai ce ya Ubangiji, magana na ɗaya ne. Kaga waɗannan mutanen nawa, yanda na san ka a Rahimu, wallahi idan sun san ka a haka, ba mutum ɗaya da zai yi alola balle ya ce Allahu Akbar, balle ya ce subhana rabbiyal azimi, balle ya ce subhana rabbiyal a'la, ya maka sujada. In dai sun san ka a Arrahmanu, wallahi ba wanda zai maka. Allah ya ce ka faɗi gaskiya. Ya ce to ashe wani albarka na, don yadda na san ka ba su san ka ba. Sai Allah ya ce da kai da suna gafarta musu. Dan uwa, idan ka ga mutum dan uwanka, karka wulaƙanta shi. Annabin Allah bai da wuyan ganewa. Duk inda annabi yake, gane shi abu ne mai sauƙi. Annabi shi ke bayanin kai. Waliyi sai Allah ya tona shi. In Allah bai bayyana waliyi ba, ba za ka gane waliyi ba. Allah ya ga dama kai ko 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 ni waliyai ne, amma mu ba mu san mu waliyai ba ne sai ran da za mu mutu. Sai Allah ran da za ka mutu kawai Allah sai ya daga maka anta mai auliya illahi. Gaya mashi cewa kai fa kana cikin waliyan Allah, amma kar ka gaya ma kowa. Wani kuma shi bai san shi waliyi ba ne, ba a gaya ma wani kuma shi waliyi ba ne, amma sai ranan da aka wani ya gane shi, wani mutum ɗaya. Sai ranar da aka so a gane shi, sai Allah ya nuna ma wani ya ce wannan waliyi ne. Shi kadai zai iya gane wannan waliyi ne. Yanzu misali, mun shafa wannan Shehu mai ishiriniya, Shehu Alfazari radiyallahu ta'ala anhu, ya yi ya buga yana so ya je Madina ya ziyarci Annabi, ya aikin haji, bai.